Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutunci na kashi na 21. Karɓar shi ta Amurta ta numfashi da ƙarfi ta ce, tun da mai tafi masallaci ya fara kuka har yanzu ya ƙi ya shiru, kin ga ko girki ma bai bar na na yi ba. A Amurshi, dama dai ba kya son aiki. Kukan zai ba zai hana ki girki ba. Turo baki Amurshi ta ce, eh mana, kukan shi ne ya hana ni. Zama ta a ƙasa kan baranda ta fara bashi nono. Sai da ya ƙoshi kafin ya fara bacci, a hankali ta miƙe ta je ta kwantar da shi. Hijabin jikinta ta cire sannan ta canza kaya zuwa na zaman gida. Da yafa mayafi kafin ta fito ta shiga cikin kicin ɗin. Dama idan tana cikin gida tana sa mayafi, musamman idan Hamma Sadauki yana cikin gidan. Amurshi kaɗai take iya sakewa ba tare da ta sa mayafi ba. Shi ne girki ta fara, Amurshi ɗin tana bata labari. Bata gane kan labarin ba sai amsa mata da eh a'a kawai take yi. Sai da ta dafa musu shinkafa da waken da ta siyo, ta sa wa Sadauki nashi a cikin flask, sannan ta sa musu nasu a plate. Kunun zan ma ta kaɗa ta sa mishi a flask nashi kafin ta yi alwala ta yi sallah. Sannan suka fara ci. Gaskiya da Amal kin iya girki, ina kika koya haka? Auren kishiyar ruwa ita ce ta bani wahala haka har na iya girki. Kuma ke na san yanzu santi kawai kike. Wala ba santi nake ba da Amal, abincin yayi daɗi. To na gode. Daga hannu Amurshi ta ce, ki shiru, na ji kamar Hamma Sadauki yana kira na. Jin ya ƙara kwala mata kira ya sa ta amsa tare da miƙewa da sauri. Fita ta tana faɗa shi bakin ta ɗauke da sallama. Ya ce, kira Amal ku zo tare. Fita ta koma ɗaki. Ki zo mu je wai. Amal lafiya ƙirji ta, me muka yi kuma? Ni ma ban sani ba, kawai dai ya ce mu je. Miƙewa Amal ta sa hijabin ta bi bayan Amursh ɗin. Yana zaune a ƙasa yana kallon su har suka zauna a gefe. Kallon Amal wacce sanar da kai ya ce, ina kika samu kuɗi har kika siyo shinkafa da wake? Ta mishi bayanin yadda suka yi da baba mai gadi kuma a yadda kuma ya yarda da maganar tata. Ya ce gobe Baba Liman Baba Lami za ta zo gidan nan da zama. Za ta zauna a ɗakin can wanda babu kowa a ciki. Babu daɗi mu zauna mu da ku a cikin gida haka babu babban mace. Shi yasa na samu wani a unguwar na ce nema mun tsohuwa wacce ba ta da fitina. Ya ce min akwai Baba Lami wacce yaranta suka rasu take zaune a gidan ɗanta ita kaɗai. Ya raka da mun je mun roƙe ta kuma ta amince za ta zauna da mu. So gaba insha Allah za ta zo da safe. Wanda suka yi suma ko ba komai za su samu uwa wacce za ta rinƙa sa su a hanya idan sun yi ba daidai ba. Duk da shi ma Sadauki na iya bakin ƙoƙarin shi don ganin ya sa su a hanya mai kyawu ɗin. Koma ɗaki suka ƙara cin abincin suna hira. To a shagari sai ga Baba Lami kamar yadda ya faɗa musu, cikin girmama suka karɓe ta. Suka ajiye ta ɗaki wanda Amala ta gyara mata shi tun da asubahi. Labarin yadda rayuwar take ta ba su, su ma suka bata labarin nasu. Sai da ta kuka jin yadda inna suka rasu tare kuma da malam. Ta ce insha Allah zan zame muku kamar inna wacce kuka yi rashin ta. Daɗi suka ji domin ko babu komai suna ganin ta za su ji daɗi sosai. Wannan kenan. Excuse big mom, su Nadiya ne suka shigo gidan da gudu bayan direban ɗinsa ya fakin. Sai missing ɗin big mom ɗinsu sosai. Amma da take fitowa daga part ɗin Daddy ta ce, a'a, suwa nake gani kamar 'ya'yana na Maiduguri? Da gudu suka zo suka rungume ta tun a bakin ƙofar shiga falon suka yasar da akwatin su. Nadiya hada jakarta ta yasar. Amma tana murna ta ce, you are welcome my dears. Nura ce ta sauko daga off da gudu ta nemi su oyoyo. Rungume ta suka suna ɗaga ta sama. Anta Akila ma fitowa ta hannun ta riƙe da kof tana shan tea ta ce, welcome. Rungume ta suka yi ta tsaya tana kallon Nadiya wacce ta sa wani skirt na kanti ya matse ta kamar za ta fasa skirt ɗin. Da wani tsinannen riga wanda kirjinta yake a buɗe, sai baƙin space da ya cika mata fuskarta. Asiya kuma wando ne buɗaɗɗe a jikinta da top ɗamamme, sai pickup da ta sa shi ta gefe a kanta wanda ya sha ƙananan kitson attachment. Nadia ta ce, where is bro Nabil? Gani na faɗa yana buɗe musu hannu yana murmushi. Ya yi kyawu sosai cikin shiga riga da wando. Sai ne yake kamar wanda bai taɓa hawa rana ba. Da gudu suka je suka rungume shi suna murna ganin shi. Saukan yaushe? Yanzu fa saukan mu daga airport. Daddy ɗinku ne ya aika mana direba ya zo ɗaukan mu. An ta ƙila wucewa sama ta hidar dan wallahi rashin kamun kan yaran nan yana bata haushi. Amma ta lura da haka amma bata tanka ba. Nur ce ta ce, mu je ku yi wanka first. Wanka suka je suka dukkanin su su biyu. Nur na zaune akan bed nata tana chatting, Asiya na gefe tana danna laptop ɗinta. Nadiya ce ta fito ɗaure da wani ɗan ƙaramin towel wanda Nur take amfani da shi wurin tsare gashin kanta. Kallon da ta ce, Nadiya, wannan towel ɗin ai ya miki ƙanƙanta. Tsaki ta ja bata tanka wa Nur ɗin ba. Asiya ma shiga ta sai ta gama wanka ita ma ta fito da towel ta nufi gaban dressing mirror. Kallon Nur ta ce, oh God, ashe mun baro akwatin mu a ƙasa ko? Please dala ki ɗauko mana. Harara Nur ta aika mata ta ce, kira masu aiki su ɗauko miki, ni ma bana son sauka ƙasa. Okay, bar na je na ɗauko. Hanyar fita ta nufa da towel ɗin nan, ganin za ta iya da gaske sa Nur ɗin ta ce, dawo na ɗauko muku. Dawowa ta zauna. Nur ta je ta kinkimo makekin akwatin ta kawo. Yar aiki ce ta kawo sauran suka jibge akan bed ɗinsu suka barbaza suka cire mayukansu da sabulansu da kuma turare.
Jira suka a gaban mirror, sauran suka kai toilet. Mai suka shafa, suka feshe jikinsu da turare kafin suka sa kaya. Dogon riga ne roba roba iri ɗaya. Sauka ƙasa suka yi, suka ci abinci kafin suka koma ɗaki suka kwanta akan gado sai bacci, domin a ce wasu sun gaji sosai. Zaune yake a gefen bed ɗin shi, jikin shi sanye da farin vest da wani gajeren wando. Laptop ɗin shi yana kan cinyarsa, hannun shi kuma riƙe da wayar shi yana searching ɗin abu. Gefen shi cup ne cike da kofi, yana ɗan sipping kaɗan. Ajiye laptop ɗin yayi a gefe ganin kiran Amin yana shigowa wayar shi. Kwanciya ya kafin ya ɗaga kiran, a hankali ya ce, "Bro." Amin da yake zaune a wurin shaƙatawa shi ce, "Bro, wai su Nadiya sun zo?" "Ya yanzu ma sun yi bacci saboda sun gaji. Kai sai yaushe zaka shigo? Ni da zuwa ai sai aurenka." A wurina dai Amin, ni da aure ai sai na zama shahararren mai kuɗi. Amin cikin mamaki ya ce, "Yanzu kana nufin kuɗin da kake ciki bai ishe ka ba kenan?" Bill murmushi ya shi ma. Cikin mutane ba sa taɓa gane mishi idan ya ce yana son ya zama mai kuɗin gaske. Sai su ce wanda yake ciki bai ishe shi ba. To waye ce musu kogi ya ƙi daɗi ne? Ka yi shiru, cewar Amin. Ya ce, "No, yaushe kawai zaka shigo Najeriya ɗin ne?" "Very soon, amma ina so na yi surprise ɗinka ne." Dariya Bill ya ce, "Ka ga ni kam ai ina aiki yanzu, sai ka zo kawai." "To sannan agogo sarkin aiki, ai da ma ta ila ta ce yanzu aiki ne a gaban ka, baka ba time." Katse wayar shi dan ya san Amin yanzu zai ishe shi da surutu. Aikin shi ya ci gaba da yi a cikin laptop ya fara gyangyaɗi. Ajiyewa ya a saman shi ya kwanta ya fara bacci. Ya bar laptop ɗin a buɗe, saƙonni suna ta shiga. Baya son aikin gajiya ko kaɗan. Tun yana yaro sa a muska shagwaɓa shi haka ya saka da ya aiki kaɗan sai ya ji ya mugun gaji. Gara ma yanzu yana ɗan ƙoƙari. Cikin bacci ya janyo blanket ɗin shi ya lallaɓa a ƙafar shi, wanda ya fara jin yana mishi sanyi. A cikin kwanciyar hankali yake baccin shi. Kamar yadda suka yi da Amal da mai gadi cewa jibi za ta dawo, hakan ce ta kasance yau kam ta zo. Ai kuwa mai gadi yana ganin ta ya shaida ta. "Ya ta har kin fito?" Gyaɗa kai tana ɗan wasa da gefen hijabinta. "Ai ko kin sa'a dan jiya suka dawo kuma na yi musu magana suka ce sai kin zo." Har ƙasa ta durƙusa ta ce, "Na gode baba, Allah ya saka da alkhairi." "Amin, Allah ya cika miki burinki sannan ya miki albarka." "Amin baba." Tashi suka shiga ciki, kallon cikin gidan ta wani tsantsararre ne. A zuciyarta ta ce, wasu Allah ya ba su, wasu kuma ya hana su. Allah dai ya sa mu dace duniya da lahira. Sai da suka ratsa wani babban falo kafin suka tsaya aka kira musu Hajiya. Wata madaidaiciyar mata ce ta zo tana kallon Amal ta ce, "Ita ce?" Baba cikin girmamawa ya ce, "Eh Hajiya, ita ce." "Okay, ku jira ni a nan." Shiga ciki ta sai da ta kai 10 minutes kafin ta fito ta riƙe da takarda. A tsiyace ta miƙa Amal cikin yanga da raini ta ce, "Karanta da ihu mu ji." Jikin Amal yana rawa ta karɓi takardar ta fara karanta. "Banda shiga ɗakin mijina ko da shi ne ya kirawo ki, banda ƙazanta, kuma bana son rashin ganin girman na gaba. Ɗakin ɗana Latif ya kasance kullum a gyare, sannan bana son ruwa ko kaɗan ya zubar min a falo." Tana gama karantawa ta yi shiru, matar ta ce, "Kin amince?" Da sauri ta gyaɗa kai. Dole ta ma ai ta amince, idan ba haka ba ta ina za ta fara taimakawa Sadauki ya samu kuɗin aikin ƙafar shi ta samu ta ɗau fansa abin da aka yi mata? To aiki zai fara daga yanzu. Amal da sauri ta ce, "To." Nuna mata wuraren da za ta yi aiki ta ce, "Albashinki 30 ne every month." "Na gode Hajiya." Ta rana ta fara share-share da wanke-wanke sai da ta kimtsa komi na gidan, ga matar da shegen ƙazanta, bisa alamu tana son jikinta sosai domin ta sha wahala kafin komai ya dawo daidai. Kallon batin da ta nuna mata na yaron ta yi, zuciyarta ne ba da sauti. Dum, ta yaya za ta fara aiki a ɗakin namiji? Na shiga uku ne Amal. Da sauri ta ce, "Tsoro ba naki ba ne ba yanzu, ya kamata ki fuskanci duk wani abin da ya zo ya tunkare ki. Mace an santa da tsoro, amma ba a san macen da aka cuta aka ɓata rayuwa da tsoro ba. Bai dace a rinƙa barin wanda suka yi wa mutum fyaɗe suna rayuwa cikin jin daɗi da kwanciyar hankali ba. Kai idan ta ni za a bi, wallahi duk namijin da ya ɓata mace rayuwarta ya kamata ya karɓi hukunci. Hukunci ba a hannun kowa ba face a hannun wacce ya zalunta ɗin, domin ita ce za ta ba shi hukunci daidai da abin da ya aikata mata." Busar da zuciyarta ta ta murɗa handle ɗin ƙofar, da sallama a bakinta ta shiga. Ganin babu kowa a ɗakin yasa ta shiga kawai tana kallon yadda aka ƙawata ɗakin da kayan more rayuwa na zamani. Kuma na ɗakin red da fari ne. A hankali ta wuce bedroom ɗin domin gyarawa. First wutan ɗakin a kashe. Da dafa-dafa ta fara lalaban makunnin wutan. Danna ta a take ɗakin kawo haske blue. Da sauri ta ja da baya ganin mutum kwance akan bed yana bacci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri ta ja za ta fita ganin daga shi sai gajeren wando wanda ba shi da maraba da pant. Ke! Da sauri ta tsaya amma ta ƙi ta juya. Wa baki izinin shigowa ɗaki na? Bakin ta yana rawa ta ce, Am Hajiya ta ce na zo na yi gyara. Tashi yana kallon ta da idanun shi mutsi mutsi, kallon shi cikin tsoro sai da ya ƙara mata kallo sama da ƙasa kafin ya tashi ya shige toilet. Kintsa ɗakin ta jikinta har bari yake yi tsabar tsoro. Sai da ta gama ta juya za ta fita zuwa falon ta gyara. Sai ta ji yayi gyaran murya. Dan juyowa ta daga shi sai wani ƙaramin towel a waist ɗin shi. Ji kamar ta kurma ihu. Wannan wani irin gida ne ta shigar da rayuwarta a ciki? Wannan ai bala'i ne, yaron da gani ba shi da kunya ko kaɗan.
Kallon mutum kamar sabon maye. Fita ta ɗakin ranta ya ɓaci, amma babu yadda ta iya da rayuwarta. Sai da ta kimtsa mishi ɗakin kafin ta fita ta je ta yi wa Hajiya sallama. Cewa ta je ta ɗiba shinkafa a sto, sannan ta bata 500 ta wuce taxi. Karɓa Amal ta tana godiya. Sto ɗin aka nuna mata, tana shiga ta ga kayan abinci kala-kala. Shinkafar da aka ci ta ɗiba shi ta ɗiba, bayan shi bata ƙara ko da ƙwayan magi ba. Godiya ta kafin ta tafi, sai kuma gobe. Alhamdulillah, yanzu ta samu aiki, za ta yi focusing akan ciwon Sadauki ne, za ta fara tara kuɗin da za a yi mishi aiki. Gashi kuɗin ya yawa, bata san ta ina za ta fara nemo rabin shi ba balle duka. Tafiya take tsabar tunanin duniya, Hajji take kamar ta fara magana ita kaɗai. Yadda ka san mahaukaciyar sabuwar kamu haka ta koma. Amal ta yi yarinya da wannan pressure ɗin. Abin ya taru ya yi mata yawa. Ta yankanta ta fara fuskantar wannan ƙalubalen a rayuwa. Amma haka Allah ya mata nata ƙaddara. Idan ta duba da ƙaddarar da ya faru da Fadila na cikin littafin ƙanwata, ai nata ma mai sauƙi ne. Taxi ta tara shiga ta tana gyara hijabin ta faɗa mishi sunan unguwar, suka yi kuɗin da za ta biya shi sannan suka tafi. A bakin ƙofa suka haɗu da Sadauki yana takawa da ƙyar, duk da akwai sanda a hannun shi, amma ciwon yana mishi zafi sosai, dauriya kawai yake a matsayin shi na ɗa namiji. Kin dawo? Abin da ya faɗa kenan yana ci gaba da tafiya. Eh, sannu. Shiga gida ta shi kuma ya tafi masallaci, yana tunanin bai wa 'yar mutane adalci ba. Da ya barta tana zuwa aikatau a gidan wasu, bayan gashi namiji yana zaune a gida. Haka ya bar Amar ta tallan fura a ƙauye, duk da rashi ne kuma. Wannan kuma dan ciwo da yake jikin shi ne. Zuciyar shi ya ji tana mishi zafi, da sauri ya kawar da zancen daga zuciyar shi, da ya san idan ya ci gaba zai iya samun matsala. Jinya ya zama mishi biyu. Ko da na kawar da zancen a zuciyata, ba zan fasa ɗaukan fansa ba. Wahalar da na shiga sai kun shiga fiye da shi. Na rantse da Allah sai kun ɗanɗana duk abin da na ɗanɗana na baƙin ciki a rayuwa. Da wannan niyya ya shiga masallaci ya sallah. Sai da ya yi addu'a sosai kafin ya fito ya koma gida. Zama ya bakin ɗakin shi ya zuba uban tagumi. Amrish tana kallon shi. Ta san ya saba hakan, kullum sai ya yi tagumi ya tunani. Ta ɓangaren Sadauki ko zuciyar shi har zafi take mishi idan yana tunanin wannan abu. Kallon Amal da take shirin yin alwala ya ce, Amal. Bata taɓa jin sunan daga bakin shi ba, sai dai ya ce ke ko kuma ya maganar shi kawai. Har cikin ƙwaƙwalwar kanta ta ji ya amsa sunan. Da sauri ta ce, na'am, kin ga namba ɗin motar da kika gan shi rana a ciki? Ta gane me yake nufi da ce, a'a, na tsorata ban kula ba wallahi. Ba ki da amfani, me yasa ba za ki kula ki duba ba? Yayi magana a tsawace, da sauri kuma ya riƙe kanshi ya ce, sorry, I can't control myself. Tashi ya shiga ɗaki, Amrish ta kalle shi, ita ma ta kalli Amrish ɗin. Sannan ta taɓe baki, wai ba ni da amfani. Ta yaya na ga kana da amfanin, ta faɗa a ranta. Haka ta ci gaba da zuwa aikin ta, yanzu suna samun abin da za su tayar da kuɗi yana rage musu. Hajja tana bata kuɗi sosai har ma da kayan abinci mai yawa, duk da tana da wulaƙanci, amma ita Amal ɗin bata biye mata. Matsalar da take fuskanta shine matsalar yaron nasu Latif. Yaron nan yana yawan kai mata hari, Allah ne kawai yake kare ta daga sharrin shi. Har tsoron zuwa fat ɗin shi take, kuma ta lura Hajiya bata son laifin yaron ko kaɗan. Wannan shine abin da yake damunta. Idan ta bar aiki kuma bata san inda za ta je ba. Da aikin take taimakon yaran da ta haifa da kuma mutanen da suka taimake ta. Idan ta bari bata san wani hali za ta shiga ba. Yau ma kamar kullum bayan ta gama aikin da take a cikin gida ta wuce fat ɗin shi. Kimtsa komai ta kamar kullum tana mishi gyara, amma har yanzu bai daina ɓata ɗakin ba. Ko da yaushe idan ya ci abu bari yake a wurin. Sannan zubar da ɓawo yake, ga kwalabe, ga ledoji, ga kuma goruna. Ita ma ta ma rasa yadda za ta yi wallahi. Tana tsaka da aikin ta ji ya buɗe ƙofa ya shigo, da sauri ta gyara hijabin da yake jikinta. Juyawa ta yi ta ce, sanda dawowa. Ganin a mugun buge ya shigo yasa ta ji gabanta ya faɗi. Kallon ta ya tsaya yi. Yau ta yi mishi kyawu, gashi yana ganin ta biyu uku uku. Amal miƙewa ta tsorace tana kallon shi. Nufo ta yana miƙa hannu alaman yana son ya kamo ta. Wani irin tsalle ta buga ta koma gefe. Ƙara nufo ta hannun shi riƙe da kwalbar giya yana ƙara kurɓa. Jikinta ne ya fara rawa. Ta tsani mai shan giya. Gashi tunda abin nan ya faru da ita ta fara tsoron mai shan giya. Hakika zai cutar da ita sosai idan ta tsaya. Tana cikin tunani ta ji ya fusgo ta ya haɗa ta da jikin shi. Ihu ta fara tana bugun shi da ƙarfi ya kai ta ƙasa. Ya fara ƙoƙarin cire hijabin jikinta. Duka take kai mishi a jiki ta ko ta ina. Tana ture shi tana ihu, sai da ya kusan cire hijab kafin wani ƙarfi ya zo mata ta ƙwace kwalbar da yake hannun shi ta buga a ƙasa. Ji kake ta tayas kwalbar ta fashe. Haka rabin da ya rage ta a hannunta ta sa a bayan shi ta yaga mishi baya. Wani irin ihu yana riƙe bayan shi wanda jini ya fara kwarara yana ɓata mishi riga. Yana sakin ta ta hanyar fita daga ɗaki. Juyawa ta tana kallon yadda jinin yake fita a jikin shi. Bata tausaya mishi ba domin ya zama dole ta cire tausayin mutanen duniya. Domin ba su da tausayi kwata-kwata, ba su da kuma imani. Fita ta a ɗakin tare da hanyar barin gidan ta. Hajiya ganin yadda take tafiya cikin rashin gaskiya yasa ta ce, ke karanta Amal ta zo nan. Kamar ta ruga da gudu take ji, sai dai mai gadi yana zaune a wurin, babu daman ta fita.
Dawowa ta jikinta yana ɓari ta ce, "Gani, me yasa me kike wannan rawar jiki?" Jita ba za ta iya ɓoye mata komai akan ɗanta ba. Ko ba komai ita mace ce, za ta fahimci halin da take ciki. "Hajiya, Latif ne yake son ya raping ɗina, shine na yanke shi da kwalba na gudu." Ba nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.